In ba kai ba, ba za a yi ba, idan ko ka sa a yi, dole a yi. Sarkin Dala, bango majinginar bayi, katanga sukari, kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki, waliyin sarki, taka lafiya.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, Sarkin Dala sannan mai martaba, Sarkin Dala sannan mai martaba. Ina dai takunka a sannu, martaba dai sakwar jinin idanu, sannu gamji bai sa ruwa da hannu, maganin abari kar da ma a somawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa a sabon shirin wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Daga nan, Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Gyara kimtsa alher, gyara kimtsa alher, kimtsi gyara daidai alher, motsawarka lafiya zaki, numfasawa salamun mai ƙasar Dala, gyara kimtsi da kyau alher, gyara kimtsi da kyau alher. An gaishe ki mabuɗiya, an gaishe ki mabuɗiya, gaishe ka wazirin Dala, gaishe ka wazirin Dala, an gaishe ka galadiman Dala, gaishe ka galadiman Dala, gaishe ka wamban Dala, gaishe ka wamban Dala. Amin wambai, amin, amin wambai, madalla in ji sarki san barka. Gaishe ka Sardaunan Dala, gaishe ka Sardaunan Dala, an gaishe ka marafan Dala, an gaishe ka marafan Dala, gaishe ka jarman Dala, gaishe ka jarman Dala, gaishe ka talban Dala, gaishe ka talban Dala, gaishe ka jakadan Dala, gaishe ka jakadan Dala. Kimtsi gyara daidai alher, kimtsi gyara daidai alher. Numfasawa salamun ɗan zakin duniya, numfasawa salamun ɗan zakin duniya. Kishingidar ka lafiya gwanin adalci, kishingidar ka lafiya gwanin adalci. Gaishe ku zagage, gaishe ku zagage, gaishe ku maroƙa. Sarki na godiya.
Madalla in ji sarki san barka.
Marafan Dala hakimin Ja'in, sarki na tambaya ya ƙasarka.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Ran sarki ya daɗe. Ai wannan rikice-rikicen da aka samu a baya, batun Fulani da manoma akan batun wannan rikice-rikicen ne ke kan ɗau. Amma dai zuwa yanzu an ɗan samu sauƙi. Ran sarki ya daɗe, kuma har yanzu muna nan muna sasanta su, ana kuma samun zaman lafiya. Amma za a ci gaba sai kuma abin da sarki ya ce.
Gashe ka marafan Dala hakimin Ja'in, madalla in ji sarki san barka. Gaishe ka Sardaunan Dala hakimin Ɗan Tamashe, ya ka baro ƙasar taka, in ji sarki.
Allah ya taimaki sarki. Saukar karatun Kur'ani wannan wacce aka tura ni ta garin Ɗan Tamashe, na je na kuma cika umarnin sarki. Kuma saƙon da sarki ya bayar an kai musu. Kuma hukumar makaranta tana godiya, tana Allah ya ƙara sarki lafiya.
Madalla in ji sarki san barka. Jakada matso kusa, akwai saƙo zuwa gidan gwamnati. Gaishe ka jakada. Madalla in ji sarki san barka. Gyara kimtsi da kyau. Gaba salamun baya salamun. Gaba salamun baya salamun. Dama da hauni lafiya alher. Dama da hauni lafiya alher. Kimtsi gyara daidai. Ai kurum.
Mun ji jawabai daga bakin hakimai, musamman hakimin Ja'in. Mun ji irin ƙoƙari da kuke yi a kai. Allah ya yi jagora.
Amin mai martaba.
Allah ya ƙara dafawa.
Amin.
Allah ya ci gaba da taimakonmu. A ƙarshe muna kira ga iyaye da su ci gaba da ƙoƙari wajen tarbiyyar 'ya'yayensu, domin mu sani 'ya'ya amana ce wadda Ubangiji ya ɗaura mana ya ba mu. Muna roƙon Allah ya ci gaba da dafa mana akan kula da wannan amana da ya ba mu.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bisa da kyau.
Yawa, to Hajiya, magana ta kawo ni kenan, magana wannan gida. Kuma abin da isa na ce na matsa lamba a zo a yi wannan ciniki dan halin da kuke ciki.
Gaskiya ne.
Yawa, yanzu gida an masa kuɗi miliyan 40 aka saya.
Miliyan 40?
Eh.
Alhaji Sugungun, gidan namu ne miliyan 40? Duk girman gidan nan?
To duk girman gidan rayuwa ba ta fi shi ba? Ko? Abin da tausaya za mu a sayi wannan gida haka. In kin ga wahalar da na sha ma kai, sai ki riƙe baki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Sugungun, miliyan 40 fa kace. To wani ɓangare na gidan za ku siya ko yaya?
Yau sai wani ɓangare tattabaru zan kiwo. Ke bai gida miki ne? Ke ina nuna miki cewa tun da kina da mara lafiya aje, ƙara bata lokaci tsawon rashin lafiyarsa tana ƙaruwa fa. Ba ku san halin da ke ciki ba. Da Allah ya sa zai iya buɗe baki magana, wallahi zai ce a kawo ƙasa da haka ba. Ko yanzu ku dama mata yawanci haka kuke yi. Mutum ya gina gidansa, ba ku san da sha wahala a gina gidansa ba. Yana son zai samu lafiya, amma so kuke an ce a sai da gidan a samu masa lafiya, kuna ja in ja. Me yasa ke faruwa irin wannan ne?
Haba Alhaji Sugungun, a dai duba al'amarin nan.
A to shikenan, tunda kin in ya cika kya kira mu tafi jana'iza, ba shi ke magana abin da ke buƙata kenan ba.
Subhanallahi Alhaji Sugungun, ba za a yi haka ba. Amma dai gaskiya gaskiya a ɗan ƙara wani abu a kai.
To ai ba magana ai ƙare ba, zan je in koma in je in same shi. Abin da hali yayi ba fa lalle ba ne ƙara fa. Ni fa tausaya muku nake fa. Bawon Allah nan da bakin sa ya buɗa zai ci a sai da gidan nan a huta. Ya samu lafiya.
To a dai duba, amma yara ne da mu yanzu idan muka sai da gidan nan a haka, ai kuɗin ba za su ishe mu yanda za mu sai wani mu ci gaba da rayuwa ba.
Kowa haka ake haihuwarsa, sankin fakitansa a duniya yake samu abin duniya, sannan ya samu kin sani ne? Ko ke ce ke gina masa? Mutum ba shi da lafiya kina faman kina san so sai ya auna ne ku raba gado ko me? Haba dan Allah.
To Alhaji Sugungun, a taimaka dai dan Allah.
To taimako ɗaya in kin ki shawara ke yin magana. A dinga abu a cikin kon gaba kon baya. Me ake nan? Kai babu zala jira ina zuwa. Yau ina zuwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yanzu kamar gidan nan a ce miliyan 40. Anya! Allah ka kawo min ɗauki, ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi.
Sardauna, zo mu je ga mai girma Galadima, mu je mu gaishe shi mana ko? Mu je mu gaisa tun da yau ai an tashi da wuri lokacin da wuri sarki ya koma. Mu gaisa.
Gaskiya ne.
Allah taimake Galadima.
Allah taimake Galadima.
Sannunku.
Allah taimake
Muna lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Madalla.
Allah taimake ka.
Wambai.
Allah taimake Galadima.
Sardauna.
Allah ya taimake ka.
Na lafiya?
Lafiya alhamdulillah ranka ya daɗe.
Madalla.
A ranka ya daɗe, da mun cewa maka bari an fito daga fada.
Eh.
Na ce Sardauna ya zo.
Haka.
Eh, kafa ta kafa shi mu zo mu faɗi mai gaisuwa.
Gaskiya ne, to madalla, na gode. Eh, na ga kamar Wambai kai da magana a bakinka ko?
Wato Allah ya taimake ka, ina ga Sardauna.
Na'am ranka ya daɗe.
Sardauna a ɗan tsimaye mu a can.
To shikenan Allah ya taimake ka.
Ɗan jira mu.
To shikenan Allah.
Madalla, madalla. Madalla, madalla.
Ah, Allah ya taimaki Galadima.
Amin.
Wato ranka ya daɗe, magana ce ta zo da ni.
To.
Shi yasa na ci gwanda in zo. In muka ci su gobe ƙila manta. Wato Allah ya taimake ka, magana ce akan Fulani Tangara.
Ta kuma yin wani abun ne?
Baiwa Allah nan abu kullum fatanta ta ƙi ta ban mai martaba zauna lafiya. Allah ya taimake ka, ku ne kuke kusa da mai martaba, kuke manya. Naga abun nan ba zai yi a ce takawa a dinga fitowa fada da damuwar Fulani a cikin fuskar shi ba, bai kamata ba.
To, Wambai, ni A kulli yaumin
Allah ya taimake ka.
In na tashi maganar tangaran, yar uwarka ce.
Haka ne.
Ba na son in yi abin da zai zama in samu matsala tsakaninku.
Allah ya taimake.
Duk da dai gida ɗaya muke dukkaninmu, da mu da ku da tangaran da mai martaba sarki, duk jini ɗaya ne.
Haka ne, Allah ya baka.
To amma ni ba na ce tangaran tana laifi ba, ku za ku ce tangaran tana laifi. Kuma kai da kake namiji, tsakaninka da tangaran, kai za ka dinga tankwara tangaran. Ana samun maslaha.
Allah ya taimaki Galadima. Abin da kuka kasa ganewa. Ita tangaran idan muka zo da magana, muka ce tangaran a yi dama, sai ta ce hagu za a yi, sai ta nuna wa ai ita ce matar sarki a yanzu.
Eh, ba haufi, ba haufi, ba haufi, haka abin yake. Amma yanzu menene matsalar da take damun ita tangaran da mai martaba?
Wallahi Allah ya taimaki Galadima, matsala ce babba.
To.
Ta hana mai martaba ka tabas. Rigimar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Ina zama zai daɗi, Allah ya taimake ka.
To wai Wambai, menene biyan buƙatar tata?
Allah ya taimake Galadima. Yanzu zan zo har gida.
Ita ma Fulani tangaran ɗin za mu je mu same ta, mu ji ina a gizo ke sakar.
Allah ya taimake Haka wannan Allah ya ƙara girma.
Insha Allah.
An yi daidai.
Insha Allah.
A huta lafiya.
Madalla.
Huta lafiya.
Madalla.
Huta lafiya.
Madalla. Shi Wambai to a matsayin shi kenan ma me ma yake nufi ne? Kada kake yar uwarka kullum ba aka ce kana cikin gidan nan gurinta. Kuma ka kamo matsalar ta kai da za ku rufe ku binne a cikin gida. Gaskiya sai na yi ƙwaƙƙwaran bincike akan wannan al'amarin ƙwarai da gaske.
So, Faisal, ya school?
Wallahi alhamdulillah, Dad.
Okay, so ranan na kirawo mahaifiyarka da kuma wannan yarinyar. So na ɗan ja mata kunne, musamman ma abin da ya shafi tsakaninta da ɗan gwamna. So kuma dai aka zo za a yi kuka dai na sallami ta. Shine kaga dai tafiyan nan da zan yi, ya kamata tun da kai ne babba ka tsaya kai da fata, ka kula da gidan nan, ka kula da shiga da ficenta. Ba na son alaƙarsu da ɗan gwamna. Abin da nake so sai ka bi ta hikima, saboda ba na son wata rigima ta ɓullo a tsakaninku, saboda kada ka nuna mata kai tsaye. Da lokacin da ta buƙaci ka haɗa ta da ɗan gwamna, tun da kun fi ma'amala kuma ta hanyar ka yake samu yake shigowa, so kai mata dabaru yadda ba za ma ta iya ganin sa ba, ka gane ai ko?
Ba matsala, Dad. Insha Allah ka ɗauka kamar kai ne a cikin gidan, na zama kamar kai. Insha Allah ba za a samu wata matsala ba daga ɓangare na, amma dai shi wannan dai abokina ne kuma ka san yadda muke da shi. Duk da dai Dad ka san Nafisan ba ta ji matuƙa. Duk da dai Dad kai kan sangarta ta, kuma na yi ma magana akan wani abun kake ganin kamar ana takura mata, saboda haka tana da 'yancin ta, ya kamata a daina yi mata irin wannan. Yanzu kuma ga abin da aka zo da shi, me ya kamata na yi?
So ba magana ce ta shagwaɓa ba. So ni Allah ya jarrabe ni ne, ku ne 'ya'yana. So ina son ku, bana son abin da zai cutar da ku. Wannan ta sa nake ɗan matsawa, musamman ma abin da ya shafi tarbiyyar ku. Kaga na matsa saboda ni gaskiya, saboda na yarda da kai, na san kuma ɗan gwamna ba zai rinjaye ka ba wajen aikata irin abubuwan da yake zargin ana yana aikatawa. So shi yasa ma na ɗan yarda da kai, na amince ku ɗan yi mu'amala, shi ma abin da ya sa wajen karatun ku ne ɗaya, amma na san ba ko da yaushe kuke tare da shi ba, amma ba magana ce ta na bata abin nan ina shagwaɓa ta ba ne, ka gane, you know.
So ba matsala, Dad, if she did something wrong, I will take an action on her.
Alright, but don't take action that is harsh, please. So da a ce ƙanin Salim ɗin ne, da abin tafiyar ta fi daɗi, saboda shi yana da tarbiyya ba kamar wan ba. Wan baya ganin mutane da Kima ko ba haka ba?
Ba matsala Dad, insha Allah zan yi iya abin da zan iya domin ganin cewa an samu mafita mai kyau har ka dawo insha Allah.
Okay, alright, so go and rest. So duk abin da ke ya shafi kuma ma'amala ta gida da wasu abubuwa, so zan tura ma shi ta accounts, zan ƙara ma akan wanda na ƙara ma wancan lokacin insha Allah.
Thank you, Dad. Thank you, Dad.
To Hajiya, na ji an ce kin tura kirana. Ya aka yi?
To dama dai maganar gidan nan ne shine nake so in ji an ɗan samu ci gaba an ƙara mana ko kuma yaya?
Babu, da kin sani da ba kira wani ba.
To Alhaji, ba za dai a ɗan duba ba dan Allah dan Annabi?
Haba Hajiya, wai ya za mu kira abu ɗaya irin wannan ne? Kin san ba kin shawarwa zaki sa in taso in bar abin da nake yi in zo in magana gidan nan? Haba jama'a. Tausaya muku ake ba.
To yanzu ya zan yi, amma dai idan an sai da gidan za ku ɗan ban mu mu ɗan zauna na wani lokaci.
A'a, to ai abu ke abu ba mu zo ƙarshen magana ba.
To.
Ai sai an fidda ni. Ko haka dinga zan zirga zirga kamar ma'aikacin yankan wuta. Duk wannan abin da nake saboda ku nake ba. Kuma sannan in Allah ya sa abin ya faɗa an biya din ba an fidda ni sai mu ba ku notice. Hajiya, ina magana kin yi shiru. Na ce idan an gama komai da komai an fidda ni za mu ba ku notice. Ko kwana 3 ko kwana 2.
Kwana 2 Alhaji.
Ni kan na kasa gane kan wannan tsari wallahi gaskiya ni kan mu taɓa ciniki mai wahala irin nake ba. Ciniki da irin wannan. Ko in ba fa kwana 2 ba za kuke san ai muku bayan cinikin ujula aka yi.
Ina laifin ma ku ɗan ba mu shekara in an tafi da mara lafiyan nan an je ana nema masa lafiya.
Shekara? Hajiya, shekara zan baki. Mu baki shekara guda na notice. A ci gaba da masa addu'a kurum in cika ta zo Allah samu cika da imani. Ni Hajiya zan ƙara gaba.
Zo zo Alhaji Sugungun, a'a ba za a yi haka ba.
To haka ne mana. To yanzu ya kike son a yi tukunna? Ni dai batu abin da ne magana anan shine kawai tunda kin amince kin yadda dai ko?
Eh, na yadda.
To shikenan. To za a fidda ni a ciki. Akwai la'ada ta.
To.
Eh.
Nawa za a baka?
Yawwa, tausaya muku ne. Kamata ai kuma 2,500,000 amma yanzu a ban miliyan 2 shine rigin da zan yi.
Miliyan 2 Alhaji Sugungun, a cikin miliyan 40 din za a cire maka miliyan 2?
Yanzu Hajiya duk wannan zirga-zirgar da ne don kulla wannan ciniki ku sama bawan Allah nan lafiya. Na tabbatar da zai iya magana sai shi mun albarka. Amma a kice miliyan 2 ta zama wani abu daban.
Duk wannan raba-raba kwashe-kwashe Alhaji da aka yi miliyan 2 ina laifin shi ya sallame ka?
Shewa, shi wannan na yace ne aka yi zo ya sayi gidan?
Eh.
To wai da Allah ni ya kike sauke mai da ni? Ni fa dillalin fa a cikin dillalin wallahi ba mai sauƙin kai irina. Kuma na zo miki ta hanya mai sauƙi amma kuma sai an nima a mai da bara bana. In ba zan samu ba to shikenan kawai. Hajiya, ni fa mun fa saba da irin wannan cinikin na manya-manyan gurare. Kamar filazozi, manya-manyan gidaje na bakin hanya da kuma gefen kasuwanni na muke cinikin mu. Abin da sa tausaya muku ne, wannan gidan na ku yanzu ne ki fuska ɗaya ce ba. In daga nan fuska ɗaya ce, daga wannan sai can tsallaken. Kin gani? To Hajiya yanzu zan ciniki miki da yanzu ina cinikin wani gidan mai ne. Saboda haka kar ki tafi mun asara can ban samu masu kauri fiye da wannan ba in zo wahal da kaina. In a wannan ba zai yiwu ba to a haƙura. Miliyan 2 sai in haƙura a bar cinikin a nemi wani izoyi.
To Alhaji Sugungun za mu jira ku ran da za a yi cinikin gidan nan Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Amin, Allah ya ba shi lafiya. Allah ba Alhaji lafiya.
Barka da hutawa, Allah ya taimaki ran Fulani Tangaran. Allah ya ƙara miki lafiya, ranki ya daɗe. Galadima ne ya zo yake so a yi masa iso.
Jakadiya Kyauta, kika ce waye ya zo?
Allah ya taimake ki, mai girma Galadiman Dala ne ya zo.
To, jakadiya Kyauta a ce ya ƙaraso.
To ranki ya daɗe.
Barka da hutawa Tangaran.
Galadima.
Barka da warhaka aka ce ba a ji daɗi ba na ce to bari in shigo in yi dubiya.
Gaskiya ne Galadima.
To ya jiki jikin?
To, Jiki Galadima, mun gode wa Allah, alhamdulillah.
To madalla. A tangaran ya gidan kuma?
To, mai girma Galadima, gida gashi nan dai, ba yabo ba fallasa, ka san gida dai. Yadda yake ɗan nan dai, a hakan dai ake.
To, ka in miki ta yara in ce ya hayaniya ko kuma ya hali ko da ƙiriniya tun ta da.
Galadima kenan. Ai, mu kullum idan muka yi magana sai a yi ta ganin kamar rigima ce ko hayaniya. To, lokaci da dama dai in mun gani ba ma ƙyalewa, shi ne kawai.
To yanzu akwai wani abu ne?
Eh to, ai kamar yadda na gaya maka ne mai girma Galadima, aka ce dai ba a rasa nono a riga.
Haka.
To yanzu ma dai akwai wata a ƙasa.
Kice na yi kyan kai kenan da na zo in tara abin kafin abin ya zama wani abu.
To, ba ku yi magana da takawa ba?
To ai tun da ya mun umarni ya ce duk abin da ya dami Fulani tangaran in dinga gaggawa kawo ɗauki, tunda ke abin lallaɓawa ce gurin mai martaba.
Galadima kenan. Wani lokacin maganganunka suna da daɗi. To, yanzu dai ya kamata a ce mai martaba ya maka albishir. Dan bai kamata a ji daga bakina ba.
To, in dai da albishir ɗin ne a iya haka ma na gode Allah. Amma ni matsala na zo in fara dubawa kafin albishir ɗin.
Kamar me fa?
Ai, ranki daɗe, na san ba a raba ki da ƙorafi ko wani abu makamancin haka. A baya kuma na ce ke fa abin lallaɓawa ce, shi yasa ake kawo miki ɗauki a ko da yaushe.
To mai girma Galadima dai akwai matar dufiti.
To.
To ta zo da wasu zantuttuka, amma abin dai ya bani mamaki. Abin da take magana shine dufiti yana magana cewa an fitar da sunayen naɗi, amma babu sunan shi. Shin an yi wannan zancen a fada ne, mai girma Galadima?
To, tangaran ban sani ba ko dufuti ke kike nema mai sarauta. Dan dai ni dai gaskiya ko a majalisa da muka zauna babu sunan dubuti. Ban sani ba ko yanzu kike nema mai sarauta.
A'a, a'a. Galadima, haramun ne idan an yi wa dufuti sarauta?
Eh to, ranki daɗe ba haramun ba ne, amma akwai waɗansu ƙa'idodi da ake cikawa. In an cika sai a yi mai, in ba a cika ba masarauta sai ta ajiye shi ta nemo wani wanda ya cika.
To abin da nake so da kai Galadima, ni ina son a yi mishi sarautar nan. Ina so a yi mishi ita. Sannan kuma Galadima ku ne a fada, ko ya cika ƙa'ida ko bai cika ƙa'ida ba, a yi mishi.
To dai kafin in ce komai, tangaran na san uwa, uba, kakanni duk a gidan sarauta aka haife su. Kuma ke kanki ai yayan gidan sarauta ce. Ban san yaushe kuma aka sa miki rusa ƙa'idan masarauta a zuciya ba.
A'a, Galadima, in dai za a yi wa Alhaji Ali ɗan kasuwa sarauta, to ya kamata a yi wa dufuti gwamna sarauta.
Shi ma ba za a yi mai ba.
Nan muka kawo ƙarshen shirin na yau a wasan kwaikwayon Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin, ku biyo shafinmu na YouTube mai sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka dafa domin kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano tare da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Yakubu Ibrahim Dogarai wanda ya tace shirin da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi.
Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta yi kai kawon ɗawainiyar shiryawa yadda aka saurara. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Miyo ayari mu je ga sarkin dala, miyo kankan wanda kan mu ga sarkin dala. Takun ki ɗaya tangaren fulanin dala, mai farar aniya na sani tana da adala. Masu shari su sani.